Yanzu za ka yadda ne izini a yi zina da mahaifiyarka? Ya ce a'a, mahaifiyata ma ka ce ya Rasulullah. Ya ce a'a, ba zan yadda ba. Ya ce za ka yadda in yi izini a yi da ‘yarka? Ya ce ba zan yadda ba. Za ka yadda ne a yi da ƙanwanka? Ya ce ba zan yadda ba. Da ‘yarka fa? Ya ce ba zan yadda ba. Da ƙanwan mahaifiyarka, ƙanwan mahaifinka? Annabi ya ce to haka wanda ka ce in ma izini ka je ka yi zina da su ɗin, ‘ya'yan wasu ne ko iyayen wasu ko ƙannan mahaifan wasu ko ƙannan wasu ko yayan wasu. Sai sun koyar da kai kunya sai kama shi. Sai manzo Allah ya daga hannu sai sa a kirjinsa ya ce Allahumma ɗahir qalbahu, ya Allah ka wanke zuciyarsa ka tsarkake ta, wa akfir dhanbahu, ya Ubangiji duk wanda ya baka yafe masa. Kawai sai annabi ya bar shi. Tun daga wannan ranar har ya bar duniya ana ƙirga shi cikin sahabbai mafiya kamewa akan kallon mata. Yace tun da annabi ya mun sai na ci zuciya na yadda ka san kawai wani haske ne ya dake zuciya na kawai aka cire shi. Amma ka duba wannan kyakkyawan karantarwa ne na annabi, ba cewa ya ku dake shi ya zo ne mun rashin kunya, bai masa haka ba. Sai ya kira shi ya karantar da shi haɗarin abin, sannan kuma ya mai addu'a Allah ya warware masa. Haka wani ya zo a gaban sayyidina Rasulullah sallama, ana zaune a masallacin Annabi, kawai ya matsa gefe, kawai ya cire wandon sai ya fara fitsari far, kawai yana fitsari. Ana zaune aka ji sahabbai sun fara surutu, a wannan kuma a kaza kaza, kawai suka taso za su dake shi, suna kai kai. Annabi ce ku bar shi. A wani ruwayan ma ba da ba da sahabati yuzamjiruna, suna masa kowa na kyararsa yadda ka san kare. Annabi ce ku bar shi, ka gama fitsarinka a cikin masallacin Annabi. Ku auna a ce a nan masallacin yadda aka ƙawata wannan masallacin aka ran kuma lawa, ko a ga wani ya zo na fitsari. Ka ji ba bai ce da ba dama. Akwai masallacin da fa a Najeriya don kusan rashin iya da'awa. Wani ya zo da ya sallah kawai ya ce Allahu Akbar, kawai sai ya daga hannu sai ya kai kirjinsa. Wahabiyawa ne, mu muna da one muna da two a wahabiyawa. One ita ce wacce take yin malikanci irin na da. Two kuma su ne wanda suka bijire suke abin da suka dama. Da aka yi sallama kawai sai ɗaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shikenan. Mu suna yin sallama irin na da na malikiya. Assalamu alaikum. Ja'izin ya halatta. To shi ko sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Limamin ya ce a nan, ya ce ku bar kafansa ta ƙasa, sai a waje. A nan wallahi yana kan ku aje ni a hankali, ku aje ni a hankali, ku aje ni a hankali. Shi kuma na a'a, kan ku bar kafan sai ta ba ƙasa. Sai a waje. Haka kuma aka da kawai ƙashe da ƙasar doya. Wato abin da ya sa na ɗauko wannan topic ɗin ‘yan uwa, na yi wani karatu ne a zuwa na gane. Duba da na yi yanda kyakkyawan alaƙa yake tsakanin musulmi da musulmi, da yanda kyakkyawan alaƙa yake tsakanin musulmi har da ‘yan uwansa Kirista. Kan ku bari a raba muku wannan alaƙa. Mu a Najeriya mun san wannan daɗin, mun san wannan ƙuncin. Kullum ina buga misali, a makwabtan mu akwai wanda ba musulmi ba ne, Kirista ne, aikinsa ma ya gina coci ne ya bayar ana haya, saka da haka yi kuɗi mai ƙarfi. Amma idan ya zo samu lokacin Shehu mahaifinmu na karantar da mu, wallahi moton da yake ciki ma ya fita a tura motan, ba zai shiga moto ba balle takalmi, sai da girmamawa da yake masa. Haka garin da muka baro, garin Tafawa Balewa, lokacin aka baro ni tun kafin ni, ba sa cin nama sai sun ba musulmi ya yanka musu. Idan suna ne, in wani abu ne, duk wani abu na hidima sai sun zo sun samu malami ya musu. Amma rana tsaka kawai wasu suka fara wa'azi, su saka turmi su ce liman wani arne ne, liman wani mushriki ne, ba a cin yankan Kirista, ba a cin abincin Kirsimeti, ba a kaza. Wai ka gaya min wannan meye hikimarsa?
Qur'ani fa cewa yayi a ci abincinsu da nassin ayan Alqur'ani. Wa da'amukum hillul lahum wa da'amuhum hillul lakum. Har wasu malamai suka ce ko sun saka suka yanka ba da sunan Allah ba a ci. In dai an yadda Kirista ne, ko sun yanka ba su ce Allahu akbar ba, ko ba su ce bismillah ba, sun yanka a ci. Wannan nassi ne na Qur'ani ya ce abincin su halal ne. Abin da ya haramta maka shine abin da aka haramta maka, ko musulmi ne yanka ba za ka ci ba. Yanzu musulmi in ya yanka alade za ka ci? In ya yanka jaki ba? Ashe abin da aka haramta maka wani abu ne daban, ba wai abincin shi wannan ne aka haramta maka. Sai kuma wanda aka yi domin a raina Allah, a zo a yanka wa tsafi, a ce an yi ne matsafi, wannan dodo aka yankawa, wannan Allah ya ce ka bashi. Amma wanda aka ce an yi ne abincin da shi ma zai ci ne normal, ba wani abu ne ba, ka ci mana. Allah bai hana muku mu'amala da ku da ƴan uwanku Kirista ba. To idan masu wannan da'awan zafin kansu ka zo, za su raba tsakanin ɗa da mahaifi, za su raba tsakanin makwabci da makwabci, sai kuma su ɓalla tsakanin addinai, ku su kashe ku kuma su kashe wa'inda ba su addinin ku. To wannan abin kada ku yadda da shi, ku tsaya ku yi biyayya wa jagororin nan, musamman mu da awan ta sufanci shi ya taimaki wannan abin. Wannan da'awan sufancin shi ya shigo Ghana, shi yasa ga ake wannan zaman lafiya. Saka to haka sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Idan an zo sai a kyautata. Da sahabi ne yake fitsari fa, annabi ya ce a bashi. Da ya gama fitsarin, to bari ku ji abin da ya faru. Ya rasa yadda zai iya juyo. Ka san ba yin fitsarin ba ne gama. To mutum sama da mutum 500 suna masallaci, ko 2,000 ko 3,000, kowa ya ce baka kyauta ba, ya ka je kalle shi dan Allah. Ya gama ya tsaya. Annabi ya ce a matsa masa ya zo, babban mutum, a matsa masa. A kawai sai ga ana daddarewa. Da shi ba a ma san shi ba, ɗan ƙauye ne. Yanzu ga shugaban ya ce ga gu kusa da shi ya so ya zauna. Kaga laifinsa sai ja masa kima, aka buɗa mai hanya nan kuma sai ga da a wajen nema, amma gashi an bashi babban waje. Sai da ya zo ya zauna kusa da Annabi Muhammad. Tukun manzo Allah ya ce wa sahabbai, ku je ku ɗebo ruwa ku zuba a wajen da ya fitsari. Shi ya kamata a ce to tunda ka gama je ka ɗebo ruwa, ka san wani ya tafi ba zai dawo ba. Amma sai gashi wanda su suke karantar da shi su aka sa suka je suka ɗebo ruwa suka zuba. Tukun manzo Allah ya ce musu ba haka ake yi ba. Sannan sai ya ciyo kansa ya ce masa innama bunyatil masajid lidhikr was-sala. Masallaci abu biyu ake yi, ka tada zikiri, shine yanda madahan mu suke yi. In ba zikiri kai ba kawai ayi sallah a fita. Zikiri sai wannan sai sallah. Bayan ya karantar da shi wannan abu, wannan sahabin sai ya zauna gaban annabi ya ce ya rasulullah, ina so ne magana. Annabi ya ce bismillah. Ya ce addu'a zan yi. Ya ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Allah, sai da kin ɗabi'an manzan Allah. Shi yasa idan mutum zai yi da'awa sai ya bi hanyar da annabi ya bi. Na ƙarshe da zan baku shine hadisin sai Imam Bukhari, Muslim, Ahmad shi masu rawaita na sahabban annabi Ansaru, hadisin Anas ibn Malik. Lokacin da manzon Allah sallama aka je yaƙin Hunayn, yan uwa, an samu ganima mai tarin yawa. Ganimar nan da aka samu a Hunayn har sai da ta kai ga cewa manzo Allah ya zo rabo sai ya nemi mu'allafat qulubuhum, wanda su kuma sun dan musulunta ne amma musuluncin su bai ƙarfi ba. Annabi sai dinga ba su, su kuma da yawan su mutan garin Makka ne. Da annabi ya ba su, sai mutan Madina suka ja gefe, sai suka taru, kai wani an baka, a wani kaza, sai suka fara dan guna guni a ɓoye. To yanzu manzo Allah yana ta ba wa manyan Qurayshawa, mu ya ban mu, kaga da yawa wa'annan wasu fa yan uwansa ne, yan garin Makka ne. Sai hamiyanci ya motsa ransu. Ka san annabi kuma kamar yadda muka faɗa yana jin abin da ba faɗa masa. Sai annabi kawai ya samu manyan garin Madina ya tara su, ya ce musu ya ku mutan Madina, ba ku ji daɗi ba ko? Suka ce gaskiya ba mu ji daɗi ba ya Rasulullahi. Kada suka ga annabi ba mu ji daɗi ba. Manzo Allah sai murmushi ya ce alam ajidkum dullalan fa hadakum Allah bi, alam ajidkum alatan fa agnakum Allah bi.
Alam ajidkum mutafarriqina fajama'akum Allahu bi wa allafa baina qulubikum bi. Yace yanzu ban same ku batattu ba, in wuta tasla na Allah ya kai ku aljanna. Da kafin na zo wajen ku, ku ba matalauta ba ne, ba ku da komai, yanzu arziki ya zo muku. Kafin na zo dukkan kowa ne ma yake kashe dan uwansa, yanzu albarkaci na Allah ya haɗa ku. Ji wannan, duk annabi ne ke ce bi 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 dan ni aka yi. Yau kuma wani ɗan iska yana cewa ba a yi dan annabi, ba na neman, ba yi neman albarkan annabi. Amma shi annabin yana ce musu dukkan ku matattu ne, ni ne Allah ya shirya da ku da ni. Dukkan ku talakawa ne, da ni Allah ya muku arziki. Dukkan ku kowa zuciyarsa daban-daban ne, da ni Allah ya haɗa zuciyarku. Sai suna Allahu wa rasuluhu amannu, Allahu wa rasuluhu amannu. Allah, manzon Allah, ku kai ka fi cancanta ka mana ni'ima, kai ka fi cancanta, kai ne mai babban baiwa. Annabi sai ga kunya ya kama su, sai ya ce ma mana'akum an tastajibu Rasulallah, me ya hana ne ma ku ban amsa mana yadda na gama gaya muku, ai kuma ku amsa. Sai suka ce amma ai ba mu san me za mu gaya maka ba annabi, kai ne ka mana ni'ima. Sai ce a'a, ku amsa mana, ai kuma za ku iya ban amsa. Suka ce annabi, da me za mu amsa maka? Ya ce ku ce ji'itana mukazzaban fasaddaqnaka wa ji'tana mukhazzalan fa'awainaka. Ka zo mana an karyata ka, mu muka gaskata ka. Ka zo mana an watsar da kai yan uwanka, mu muka nemi ka, ka zo tare da mu. Ka zo mana korarre, mu muka. Sai suka fara kuka suna ya Rasulullahi, kai haƙuri, kai haƙuri. Annabi sai ce musu ya ku yan Madina, yanzu ba ku yarda su in tara dukiya na ba su, ku ku ɗauke ni cuk ku kuma da ni ba? Ai sai suka fara kuka. Annabi yana cewa ba da laula al-hijratu la kuntu rajulan min al-ansari, al-hayatu hayatukum wal mamatu mamatukum, kullun nas ditharun, kuma al-ansaru shi'arun wan nasu ditharun. Annabi yana musu kirari. Daga nan ne manzo Allah ya koma garin Madina, bai zauna a garin Makka ba, kuma har ya koma ya zauna a garin Madina. Da sun zaɓi dukiyar suka bar annabi, da yanzu Makka muke zuwa mu tare, ba ruwanmu da Madina. Amma kun ga albarkacin wannan haƙurin da suka yi da karantarwa annabi Muhammad. To wannan na nuna mana ne yadda annabi yake yi. Idan mun taho bayan manzon Allah har zamanin ba a taɓa samun wani mujahidi ba sai sufi. Duk mujahidan da aka yi bayan sahabban annabi, to za ka ga suna da mashrabi ne na tasawuf. Har aka zo aka kare a wannan zamanin Maulana Shehu Ibrahim, wanda yana faɗin alautu bihara zahirati wa innani alautu alqura wal mudna balhal jibala uridu arumur dalbari li nusrati dinihi wa abridu lil jil al jadid misala. Yana faɗin cewa na yi tafiya, na hau wato teku masu tabbace, sai da na zo gane na je ni bakin teku da aka yi ne, sai na gane wannan magana a lokacin bihara zafirat, kaga teku tana kuka, tana kuku, tana wani ko da kuku san kukan ta yi kawai ka ji kamar wani maganan aljanu, baka gama yi magana ba gashi ruwa yana magana. To shi Ibrahim ya hau wannan wajen biharar zahirati wa innani alautul qura, ya ce na hau kan birane, ma'ana na tafi by road. Ya tashi tun daga nan garinsa sai da ya tafi, ya hau jirgin ruwa, ya hau kan moto tukun ya je ziyarci annabi Muhammad. Alautul qura wal mudna, na bi birane manyan city na duniya. A wani ruwaya kuma suka ce wal mudna yake nufi na hau giragizai duk don na kai sabon annabi Muhammad. Bal hal jibala, balle duwatsu. A ruwuri dalbari, duk na yi ne don ina neman yardan Ubangiji. Li nusrati dini, da in taimaki addinin Allah. Wa ubrizu lil jilil jadidi misala, kuma in nuna ma aljilul jadid wanda za su taso misali cikin aikin annabi Muhammad. Wanda yau albarkacin wannan aikin Shehu radiyallahu anhu dukkan mu muke tare a wannan wajen. Amma ban da haka da yanzu la'alla ɗan Najeriya yana Najeriya, ɗan Ghana yana Ghana, ɗan Burkina na Burkina, ɗan Nijar na Nijar, ba zumunci, babu alaƙa. Mu kaɗai ne a cikin al'umman nan Allah ya mana wannan abu. Saboda me yasa? Nafa anniyal asrara daha wa saqali rijalat tuka war rushdi wal ilmi wal fawl. Saka wannan topic din topic ne mai faɗi, Allah ya sani ba shi na soyi ba. To amma saboda wannan hikiman da na gaya mana, sai na ce ya kamata mu tattauna akan wato hikima na da'awan annabi